Ya ce kowane bakin wuta da nashi hayakin. Bayan turnuƙu da ake ci gaba da sha kan batun dokar haraji, majalisar dattawa ta ce ko kusa ko nesa bata janye ƙudurin ci gaba da tattaunawa kan batun dokar ba. Kawai an baiwa masana fannin tattalin arziki su bawa majalisar shawarwari yadda za ta bullowa wannan lamari.
Wannan sabuwar doka ta haraji, idan ka ga an kasa aiwatar da ita, to ina ji kawai Ahmad Bola Tinubu ne ya janye ta a karan kansa. Kamar yadda yanzu bankuna suka ƙara charges, yadda kowa bai gane ma dokar ma ta fara aiki ba.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce an tafka kuskure a matakai guda biyu, ɓangaren shugaban ƙasa da kuma ɓangaren majalisa. Inda ya ce kuskuren da aka yi shine fitowa duniya don bayyana wa al'umma halin da ake ciki dangane da wannan doka.
Maimakon su fito titi su tara jama'a su ce ga wata illa da za a cuce mu, ina ganin ba su yi harkar da adalci ba gaskiya. Kuma abin da shugaban ƙasa ya yi gaskiya, ya watsa wa mataimakinsa da gwamnoni ƙasa a ido.
Manyan wa'anda suka fara zaluntar mu a arewacin ƙasar nan su ne shugabanninmu da sarakunanmu da wasu daga cikin malamanmu.
Al'umma da dama na ci gaba da karan batta dangane da wannan hali da ake ciki na dokar haraji.
Abin da Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya ɗauko, wanda Barau ya tsara masa abin da zai wa Arewa, ta kai ta kawo a ce Barau da shi za a haɗa kai, a ce yau idan mutum ya mutu, duk abin da ka bari na gado, idan an je kotu sai an ɗau bat a cikin gado.
Ban ga Barau ya miƙe ya ce dole al'ummar Najeriya su zo su karɓi wannan motion ɗin ba. Barau ya tashi dai ya karanta saƙon da aka bashi daga ofis ɗin shugaban ƙasa.
Abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa Barau, arzikin Kwankwaso yake ji har yau har gobe, amma ba shi da nufaka, ba shi da bakin gilli sai ga Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko doka wadda za ta cuci arewacin Najeriya, ta cuci 'yan Najeriya, ta cuci jihar Kano. Yanzu ya ga ruwa zai shanye shi, yana kiran Habu.
Lallai sai kun cusa wa mutane kin mutum. Wannan Barau fa, ina gaya maka, yana ɗaya daga cikin mai taimakon mutane, kuma kullum addu'a mutane suke mai, amma kawai daga kiyayya ku zo ku kaga mai abin da ba shi ya kawo ba, kawai karantawa yayi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Ana ci gaba da hayya-hayya a zauren majalisar dattawa bayan da ajiya majalisar ta bakin mataimakin shugabanta Sanata Barau I Jibrin ya bayyana jingine ƙudurin dokar haraji. Sai gashi a wannan rana ta Alhamis shugaban majalisar Godswill Akpabio ya ce babu wannan magana ko kusa ko nesa, majalisar za ta ci gaba da tattaunawa kan sabuwar dokar harajin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike wa zauren majalisar. A zaman majalisar na yau Akpabio ya ce,
So if there is any governor or any stakeholder in Nigeria, no matter whether the person is a religious leader or a businessman that has problem with the bill, you know where to go to. Public hearing.
Kowane gwamna ko kuma mai farcen susa a Najeriya, ko dai ɓangaren shugabannin addini ko ɗan kasuwa, sun san inda ya kamata su je don sukar wannan doka. Shine ɓangaren jin ra'ayoyin jama'a kan dokar, domin majalisa ba za ta lamunci cin zarafi ba.
We are doing our work in the interest of Nigeria. And by the time we come up with our final position, it will reflect the yearnings and aspirations of Nigerians.
Aikinmu muke yi don kare muradan Najeriya, amma a lokacin da muka fito da ra'ayinmu na ƙarshe, zai nuna inda ra'ayoyin al'umman Najeriya ya karkata. Ya ci gaba da bayyana cewar kowace gyaran dokar da muke yi, matuƙar muka gamsu da abin da al'umman Najeriya suke buƙata, kuma ya yi daidai da halin da ake ciki, za mu amince da shi, kuma za mu duba halin da tattalin arziki ke ciki don ciyar da tsarin gaba da kuma taimakawa tsarin shugabanci. Kazalika idan muka duba wannan doka muka ga ta tanadi wani tsari da zai taimaki Najeriya da tattalin arzikinta, musamman wajen da ke maganar cirewa masu ƙaramin ƙarfi haraji gaba ɗaya. Za mu ci gaba da aikin gudanar da wannan doka domin babu ruwanmu da social media da kuma ɓangaren kafafen yaɗa labarai don amincewa da wannan doka.
So let's not listen to social media. Let's not listen to Arise Television. And I hope they are well guided.
Waɗannan kalamai na shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio na zuwa ne wanda ƙudurin dokar harajin ke ci gaba da ɗaukar hankali tun bayan da al'umman Najeriya suke ganin wannan ƙuduri ba zai taimaka wa yankin arewacin Najeriya ba. Kuma cikin waɗanda suka barranta ga wannan ƙudurori akwai wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya da kuma wasu daga cikin sanatoci da 'yan majalisa da kuma ɓangaren masu faɗa aji, musamman da suka fito daga wannan yanki. Sai dai gwamnatin tarayyar ta sha nanata cewar wannan ƙuduri bai kawo wani tsari da zai fifita wani sashi na wannan ƙasa ba. Illa ma dai kawai an kawo shi ne don yin garan bawul ga yadda ake samar da kuɗaɗen harajin kayayyaki da kuma yadda za a raba su ba cuta ba cutarwa. Wannan ta kai mu ga wasu kalamai da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, jagoran ƙungiya mai rajin tabbatar da demokuraɗiyya a arewacin Najeriya, ke cewar ɓangarori biyu sun tafka kuskure na fitowa bainar jama'a suna yaƙar juna a maimakon su zauna teburi domin kamo bakin zaren da ake ganin wannan doka za ta iya cutar da wani yanki na Najeriya. Inda ya ce kamata ya yi shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa bakinsu ya zo ɗaya, amma kuma abin mamaki a yanzu kowane ɓangare ya ja daga don ganin wannan doka ba ta kai gagacin da ake buƙata ba.
A matsayinmu na 'yan dimokuraɗiyya, don mai kowa adalci, sai muka ce masana su je su fito su kalli kowace sadara. Ba zai yi dai kai kuɗin goro ka ce gaba ɗayan tsarin ba kyau ba. In ma hakan ne, zo mana da hujja. Amma abu na farko wanda ni fara hange, an yi kurakurai a matakai daban-daban daban har wajen hawa huɗu ko biyar. Kuskure na farko wanda ni ga fahimta ta gwamnonin arewa da suka yi, ba waɗanda suka fi kusa da president a tsarin dimokuraɗiyya na sama da gwamnoni. Maimakon su fito titi su tara jama'a su ce ga wata illa da za a cuce mu, ina ganin ba su yi harkar da adalci ba gaskiya. Kuskure na biyu, sai shi vice president shi ne shugaban majalisar ba da shawara na tattalin arziki, ko ba president ne ya kafa su ba, dokar tsarin mulki ce ta kafa su. Da suka zauna su ma sai suka ce akwai illa, sai aka sake da bankwalo, sai suka sake fito da sanarwar cewa dokan nan mu ma muna ganin da illa. A ce aka sake tunzura mutane. Gwamnonin nan su ne shugabanninmu, sun fito sun ce da illa, ai ba ma buƙatar sai sun gaya mana ina illa take. Kuskure na uku, shi ma shugaban ƙasa da ya dawo ya ji cewa gwamnonin arewa da sarakuna sun ce dokan nan da ya aika majalisa da kuskure, ya dawo ya ji cewa majalisar ƙasa ta tattalin arziki ƙarƙashin mataimakinsa sun ce da kuskure, sai kawai ce a je a ci gaba. Kuskure na huɗu, da ya ce majalisa ta je ta ci gaba, su shugabannin majalisa su ma suka kai kuskure. Kafin ai a kawo a fara karatun dokar, a duk duniyar Najeriya ta ji wancan koke-koke, sai su ajiye, sai su nemo su me illolin nan, ko kuma su kira shi shugaban kasa su je su same shi a matsayin su shugaban majalisar ta kasa, su ce dokar nan ka aiko ka ce mu ci gaba, amma fa mun jiyo koke-koke kamar mu fara. Kuskure na biyar, sai aka zo da ita wato da kamar da gaggawa. Kuma abin da shugaban kasa ya yi gaskiya, ya watsa wa mataimakinsa da gwamnoni ƙasa a ido ne. Ni fahimta ta ko kuma matsayina, amma ajiye na farko maganar gundarin mai dokar ta ce a zo a yi gyaran da bature ke cewa damage control. Duk wannan kurakuran nan a dawo a ga yadda za a gyara su, domin rashin yadda ya shiga ciki.
Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, jagoran ƙungiya mai rajin tabbatar da demokuraɗiyya a arewacin Najeriya. Wannan na zuwa ne a lokacin da masana harkokin kimiyyar tattalin arziki suka bayyana cewa wannan doka babu wani dalili da ba za ta yi aiki a Najeriya ba. Sai dai kuma idan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kansa ne ya janye dokar daga zauren majalisar tarayya. Komar Salisu Gambo Tol na daga cikin masana da ke ganin wannan doka babu abin da zai hana ta fara aiki a Najeriya.
Wannan sabuwar doka ta haraji, idan ka ga an kasa aiwatar da ita, to ina ji kawai Ahmad Bola Tinubu ne ya janye ta a karan kansa. Amma dai in dai har bai janye ta ba, wai dan yan majalisu suna so ko ba sa so, to dokar nan fa sai ta yi aiki. Aikin ta shine ba za ka taɓa fahimtar za ta yi aiki ba, ta ƙarƙashin ƙasa za ka fara ganin aikin ta. Kamar yadda yanzu bankuna suka ƙara charges, yanda kowa bai gane ma dokar ma ta fara aiki ba, sai yanzu kwanan nan za a fara fahimta, tunda tuntuni ma wannan abu da majalisa suke, doka ta fara aiki a kai. Amma wannan doka wacce Ake ce da ita Tax Reform Bill, sabuwar doka wanda tuntuni daman wannan doka tana nan kuma an sa mata hannu. Akwai gyare-gyare da aka yi a 2023 wanda ake cewa VAT Rate Act, sashi na 146. Bayan haka kuma akwai formula ratio, sashi na 77, wanda za a raba irin wannan haraji ma an tara shi. To yanzu ne ake so a ƙara samun wata damar kuma a ga yaya za a juya. Kuma abin da nake so in ga 'yan Najeriya shine akwai international policy, wato abu ne na Turawan Yamma, irin bashin da muke karbowa wanda ya hada da na World Bank da hukumar bada lamani ta IMF. Irin waɗannan ƙudurce-ƙudurcen na biyan su bashi da zami, akwai irin wannan alƙawuran na cewa ka je ka ƙara haraji, ka je ka janye tallafin man fetur. Abin da ya kamata a ce tun farko 'yan majalisun mu sun yi akan harkar man fetur, ya kamata a fara yin irin wannan, a nuna shugaban ƙasa ba zai yiwu ba. Amma saboda suna ganin cewa harkar man fetur za su gani a ƙwaryarsu, saboda idan an janye to su za a ƙara kuɗin da aka janye, amma suka yadda. Sai kuma yanzu da aka zo, idan muka kalla, idan an ce abu an janye shi ko kuma an dakatar da shi, shine ake cewa da Turanci keep in view, amma a majalisa abin da suke cewa suspension of action of bill, wato shine an tsayar da abu sai wani lokaci. Duk irin waɗannan kura ce aka lulluɓo ta da fatar akuya, kuma ba abin da zai hana shi shugaban ƙasa fa aiwatar da wannan abin nan na haraji, saboda tuntuni ya shirya wannan abubuwa kuma ya faɗa cewa ga abin da za a samu nan da shekara 2027 idan ya gama mulkinsa.
Comrade Salisu Gambo Ditol kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai dai kuma wasu daga cikin al'umma ma na ganin akwai waɗanda suke ganin mahukuntan arewacin Najeriya ne suka fara jefa al'umma cikin wannan hali tun a farar safiya. Inda matashi Nafi Usamatu Kagga na cewar akwai wata yarjejeniya da suka fahimci cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da ƙasar Faransa, wanda yake ganin hakan kuma baya ne ta fannoni da dama da kuma ɗauke hankalin al'umman Najeriya kan waccan sabuwar dokar haraji.
Manyan wa'anda suka fara zaluntar mu a arewacin ƙasar nan su ne shugabanninmu da sarakunanmu da wasu daga cikin malamanmu. An ce majalisa sun janye wannan doka haraji. To ni ina so talakawa daga yau mu gane cewa muryoyinmu suna da ƙarfi. Saboda haka idan kuka ɗauki abin da aka yi na tsare yaran nan, muka fito a midiya da malamai da 'yan jarida da kowa aka ƙalubalanci abin, aka zo cikin lokaci ɗaya aka saita matsalar. Yanzu wannan shi ma gashi mun yi nasara. To wancan kawo sojojin Faransa ɗin da aka yi, wato ita Faransa Nijar ta kore ta, ta daina wa Nijar mulkin mallaka, yanzu na Najeriya ake so a haɗa kai da Tinubu a zo. To shi ma ina so malamai da duk 'yan gwagwarmaya a fito a yi wa Tinubu ta ba mu yadda da wannan tsarin ba. Majalisa ma kar ta yadda da wannan tsarin, shi ma bi mu yadda da shi ba. Ba ruwanmu da wasu sojojin Faransa da za a kawo a ce su sansani wai a Maiduguri ko a Zamfara ko a Sokoto ko a Kebbi ko a ina ne. Kai, ko ma a ina ne, ko a Lagos ka ce za su yi sansani, ina ne da gidanka ko Tinubu, to ba mu yadda ba.
Comrade Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a wannan ƙasa. To kuma yadda aka sani dai, waccan dokar gyaran harajin na daga cikin abin da wasu al'ummar jihar Kano ke ƙalubale ga Sanata Barau I Jibrin, inda daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya irin su Ismaila Murtala Zawa'i ya zo da sukar sanatan da ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yin ƙoƙarin amfani da shi kan waccan doka.
Ta kai ta kawo a ce Barau da shi za a haɗa kai, a ce yau idan mutum ya mutu, gado da Allah ya raba, ka ce wai idan mutum ya mutu, idan ya bar naira miliyan 10 za a ɗau naira 25,000, idan mutum ya bar naira miliyan 100 za a ɗau miliyan 25, shine VAT na wannan gadon idan za a raba a kotu. Wannan fa abin su Barau suka shirya, wannan abin ina ciki. Duk abin da ka bari na gado, idan an je kotu sai an ɗau VAT a cikin gado. Manufar Barau da manufar irin su Abdullahi Karka Sara da irin su shi ma da ke kunci da duka iri irin su, wanda na ji yaran Barau waɗanda ma sun zage Barau ɗin a baya, irin su Bashir Shata Kabo, na rantsi da girman zatin Allah ba su da abincin kwana 10 wanda za su ci a gidansu, amma su ne suke kare wannan ƙaryar ta wannan harkar harajin. Yau a ce mace a ƙauye idan tana da akuya ko kaza akwai VAT, sai ta biya mata jangali da haraji, abin da Abubakar Rimi da Malam Aminu Kano suka janye shekara 40, amma yau Barau da Tinubu za su dawo da shi a arewacin Najeriya, a jihar Kano. Wannan abin ba za mu yadda ba.
Wasu ba za su ce anya kuwa kun fahimci ma me ma ake magana kuwa?
To ai kalmar cewar a jingine Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da su Barau sun ce a jingine ne wai a ƙara zaɓar su, idan an zaɓe su za su tabbatar da wani abin ta ƙarfin tuwo, ta ƙarfin tsiya, kamar yadda Tinubu izo ya ce ya janye tallafin man fetur ranar da aka rantsar da shi. To idan an ƙara zaɓar APC, to ina kira ga Abdulrahman Kawu Sumaila, kaga da yadda APC take yi, jam'iyyar da ta rufa maka asiri ta taimake ka, ka tsaya a cikin ta.
Sai dai kuma Ismaila Murtala Zawa'i na barin fagen Daga Kwankwasiya muka karɓi bakuncin Isiyaku Autan Kawu da ke cewar bai kamata su ahalin Kwankwasiya su dinga sukar Sanata Barau ba a matsayinsa da ya aikin majalisar da doka ta sahale masa.
Ni dan ina jam'iyyar NNPP, ban yadda da wannan cin mutuncin da ake wa manyan arewacin ƙasar nan ba, musamman Barau A Jibrin Maliya, domin ni ban ga dalilin da yasa mutane suke son ɗorawa Barau laifi ba, domin ni a majalisar nan a yadda na fahimta ban ga Barau ya miƙe ya ce dole al'ummar Najeriya su zo su karɓi wannan motion ɗin ba. Barau ya tashi dai ya karanta saƙon da aka bashi daga ofis ɗin shugaban ƙasa. To bai kamata a ce, ban ga dalilin kuma da ya kamata a ce mutane ku ringa fitowa da kare da doki ku ringa zuwa kuna cin mutuncin Barau A Jibrin Maliya ba. Bai kamata ba, wannan bai kamata ba. Dan muna wata jam'iyya bai kamata a ce al'umma kuma mu ɗauki irin wannan harka ta siyasa ba. Ya kamata mu ringa tsayawa mu ringa dubawa me wannan mutumin yayi jiya, me kuma muke sa rai zai yi gobe. Mulki na Allah ne. Idan Allah ya alƙawarin Barau zai yi gwamnan Kano, sai ya yi gwamnan Kano. Idan Allah ya alƙawarin Barau a wannan sanatan ma ba zai yi ba, ba sai kaga bai yi ba. Wannan mulki ne na Ubangiji, duk abin da Allah ya alƙawarin mutum zai je a siyasa sai ya je ni. Don haka ya kamata mu mutane masu magana a kafafen yada labarai mu ringa tsayawa muna faɗar gaskiya. Kada mu manta duk kalmar da muka faɗa, rana gobe alkiyama sai mun tahi mun maimaita wannan kalma. Ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi mu ringa fitowa muna gaya wa mutane gaskiya duk abin da yake faruwa. Kada mu ringa zuwa muna zagin masu mutunci, muna cin mutuncin masu mutunci. Wannan zage-zagen da wannan rigingimun na siyasa su suke hana mutane a tsaya a yi mana aiki a Najeriya. Ya kamata masu magana a kafafen yada labarai mu ringa tsayawa, mu ne harhashen gwamnati, kuma mu ne nan waɗanda za mu fito mu ringa faɗa wa al'umma gaskiya. To kuma muna amfani da wannan dama kuma muna karɓar kuɗaɗe a gun mutane muna faɗar ƙarya.
Ba wai ga Isiyaku Autan Kawu daga NNPP Kwankwasiya ke faɗin hakan ba, shi ma dai shugaban ƙungiyar Barau Mun Gode, Honorable Sirajo Shi'aibu Jambul, ya ce yanzu gaskiya ce ta bayyana kan dokar haraji da ya kamata su gode wa Barau bisa ƙoƙari wajen tabbatar da gaskiya dangane da wannan lamari.
Domin gaskiya ta so bayyana. Shi shugaba shi yasa ake so a sa namijin gaskiya a gaba. Mutumin da babu wani abu da zai faɗan masa da gaba, duk gwagwarmayar da ya tashi ya kwana ya tashi da ita, ya sa ta a gaba sai ya zo ƙarshen ta. Kamar yadda na faɗa, yau gaskiya ta yi halinta, an kafa kwamiti a majalisa domin ya yi bincike, ya zauna da masana, ya gano menene yake da illa, me babu da illa a cikin wancan magana da ake ta doka haraji. Muke sake cewa Barau mun gode.
Wasu na ganin cewar kamar shi ma sanata yana goyon wannan haraji, kuma ana ganin kamar arewacin Najeriya zai wa illa.
Shi aikin majalisa aiki ne na wanda idan aka rubuto takarda, ko wawa ko mahaukaci ko bebe ko kurma ko makaho, in ya rubuto takardar sai an karanta masa. Domin idan aka karanta ta an fita hakinsa. Ba dan an karanta wannan takardar ba, da watakila 'yan Najeriya ma har yanzu a dukunkuna suke, ba su san halin da ake ciki ba. Da haka muke cewa Barau mun gode a matsayinsa na jarumi da ya tunkari wannan al'amari, kuma gashi Allah ya so mu yin Allahnsa, gaskiya ta so mu fitowa.
Amma ana ganin kamar fa majalisar ta ma ce za ta ci gaba da ma yin wancan abu na haraji, ba ta ma jingine ba kamar yadda da a baya aka ce an jingine.
An ce za a ci gaba da yi, amma ba za a tabbatar da shi ba. Sai wannan kwamiti ya tsince tsaki da tsakuwa, ya fitar da abu mai kyau da mara kyau, yanda ba zai yi dukkanin 'yan Najeriya illa ba, haka kuma ba zai yi 'yan arewacin Najeriya illa ba.
A gabar da shugaban ƙungiyar Barau Mun Gode, Honorable Siraja Sha'ibu Jambul, ke bayyana amincewarsa da tsarin da Sanata Barau I Jibrin ke gudanar da shugabancinsa. Gefe guda ma akwai Abdulrahman Lamuna Akoki ya zo da sanya wa sanatar rigar kariya kamar yadda za ku ji.
Shi fa Barau ƙuduri ya karanta, ba wai shi ke goyon baya ba. Kowa ya san Barau mai kishin arewa ne kuma mai taimakon mutane ne. Yana ɗaya daga cikin wanda ya raya arewa kuma yake raya jihar Kano. A yanzu duk APC idan ka ɗauka, yana ɗaya daga cikin mai taimakon mutane, wanda a yanzu motoci, babura, irin kuɗaɗe da Barau ya raba, ai dole ya kamata a yaba mishi. Amma mutane, ku daina amfani da wata dama don ƙiyayya ko ba kwa son wani, lallai sai kun cusa mutane ƙin mutum. Wannan Barau fa ina gaya maka yana ɗaya daga cikin mai taimakon mutane, kuma kullum addu'a mutane suke mai, amma kawai daga ƙiyayya ku zo ku ƙaga mai abin da ba shi ya kawo ba. Kawai karantawa yayi, sai ku zo ku yi amfani da wannan damar ku sa a yi ta surutu, ana ta surutu a kansa.
Amma laifi ne dan an ce ana zargi shi ma kuma sai abin ya zama laifi, kuma ku zo kuna ta shiga kafafen labarai kuma kuna kare shi.
Da bakinsa ba ya zo ya ce ba haka aka yi ba. Kawai mutane ne suka yi amfani kawai dan ba a san ka, lallai sai an kaga maka wata jaka tsaba dan mutane su ƙi ka. Kuma mu 'yan jihar Kano wallahi ba za mu daina san Barau ba, saboda Barau yana taimakon mutane kullum. Barau ina gaya.
Maka akwai wanda zai taimaka yau, akwai wanda zai taimaka gobe, akwai wanda zai taimaka jibi. Haka ake sannan siyasa. Idan ya samu dama ya taimaki mutane, kuma Barau ya taimaki mutane, kuma in Allah ya dama ne mai fatan alheri.
Amma fa saboda dama jam'iyyar ku ɗaya, shi sa kake ta kare shi kuma kake kare jam'iyyar ka.
Ai bari in gaya maka, mu in mutum ya laifi za mu ce ya laifi, idan mutum bai yi daidai ba za mu ce bai yi daidai ba. Yanzu ba gwamna ne ya biya albashi ba? Ai kaga manya ba mushi ba mu ce bai yi daidai ba. Yadda ya biya albashi ₦71,000, kaga ba za ka ce bai yi ba. Kaga dan adawa ne ni, amma kaga ban taɓa yaba mai ba banda yau. Kaga daidai yayi, shi sa ne ya ba mai. Sannan ha kawai dan ba a san Barau sai a zo a ƙirƙiri jakar tsaba a rataya mashi. To in Allah yarda, Barau, ka jira, akwai abin da zai faru a kanka.
Abdulrahman Lamuna Akoke na bayyana waɗannan kalamai muka karɓi bakuncin Alhajiji na Goda, mataimaki na musamman ga gwamna kan yaɗa labarai. Inda ya ce Sanata Barau fa na ƙoƙarin lulluɓe kura da fatar akuya bayan da ya ji wuta kan waccan doka.
Yana so ya lulluɓe kura da fata akuya. Waccan rigimar da ya ɗauko, ya ga ruwa zai shanye shi, za a mai da FCE wai Maitama Sule. To a ina za ka mai da ita Maitama Sule? Mun gaskiya ne, me kawai Maitama Sule, me kawai iyalin Maitama Sule, me kawai ahalin Maitama Sule? So nawa kana zuwa kana gaishe da Maitama Sule lokacin da yana da rai? Bayan Allah ya karɓe shi, so nawa ka je gidan Maitama Sule? Malam, ku daina irin wannan munafincin siyasa, kun ji?
Amma ba an ce gilli ne yasa ku kuka cire kuka dawo da sunanta na baya ba?
Ai ina da makaranta da yayi a Kabo, me yasa ba zai mai da ita Maitama Sulen ba, sai wadda ba tasa ba, kawai saboda karere? Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, akwai makaranta wadda take karamar hukumar Gari wadda ake kira da Kunci, ya mai da sunan Maitama Sule. Me isa shi inda gaske ne shi wannan mataimakin Senate President din ya kwanto kansa bala'in da ba zai iya shanyewa ba a siyasance? Me yasa in gaskiya ne Muhammadu Abubakar Rimi wani irin taimako ne mai babba, me yasa bai taimaki halin Abubakar Rimi ba? Malam Ibrahim Shekarau duk da ya zama dan fansho, yanzu siyasa ma ta gagare shi. Ka duba ka gani, duk da san kuɗi irin na baban ambasada Aminu Wali, ba zai yi wa kyauta yi wa Allah kyauta kuma ya zo yi kyauta da zobe ba. Amma shi yanzu kaga yayi kyautar makaranta, ya ce ya ba da ita sadakatul jariya, kuma ana zargin ya ƙwace. Ka bayar da hannun hagu, ka ƙwace da hannun dama.
Amma idan zargi ake na fansho, iyayen gidan kuma ai su ma dukkanin su yan fansho.
To amma komai fanshansu suna da wadatar zuciyarsu, amma shi malam ya kasa samun wadatar zuci. Yanzu ka duba, wai malam ya tafi zai ƙwace makaranta, maimakon ka ba wa Allah, ka bar wa Allah abin da ka bashi, amma yanzu ka tafi kana rigima da malaman makaranta.
Bisa zargi ne, farfaganda ce irin ta.
To gashi na ji ma an ce an tafi kotu. Malam, abin da kai baka kyauta ba, ka ji tsoron Allah, ka bar wa makarantar nan gurinta. Kuma ina so in gaya wa shi mataimakin shugaban Senate President, abin da ike faruwa na abin da kuka ɗauko mana wani mai kilago kuka ajiye mana shi a nan Kano, wallahi ko kuna so ko ba kwa so su ya ba Kano.
Waye mai kilago?
Su sun fi kowa sanin waye mai kilago. Kuma ina so in gaya musu abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yayi wa Barau, arzikin Kwankwaso yake ji har yau har gobe, amma ba shi da nufaka, ba shi da bakin gilli sai ga Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma ina ruwan biri da gada tsakanin Barau da shi Kwankwaso?
A'a, da akwai gilli mana, tun daga shi malam ya ɗauko doka wadda za ta cuci arewacin Najeriya, ta cuci 'yan Najeriya, ta cuci jihar Kano. Yanzu ya ga ruwa zai shanye shi, yana kiran Habu Murtala Sule Garo ba da sahalewarsa ba, mai girma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ba da sahalewarsa ba. Duk da muna zargin Ganduje da ya shiru za ta iya yiwa da sahalewarsa. Ganduje, ka ji tsoron Allah, ka fito ka gaya wa al'umma gaskiya. Wannan maganar da ake yi ta wannan maganar harajin da kai a ciki ko babu kai a ciki, naga an ɗauko ka kamar kayan laifi, ana ta gudu da kai a titi, talaka suna korarka suna ba sa yi.
Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamna kan yada labarai. To don nan kuma mu je ga wasu kalamai da Awalu Yalo mai mai Tarauni da ya shigo shirin da su na bayyana nagartar Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana da capacity irin na siyasa da a yanzu wasu jam'iyyun sun fara zawarcinsa, inda ya kira da jam'iyyar APC a matakin tarayya da jiha da su mai da hankalin mai yankan kaba ya kai garna.
Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura mutum ne na al'umma, mutum ne na mutane da yawa, sannan mutum ne wanda manya-manyan mutane a Najeriya suke sha'awar su haɗa tafiya da shi, domin idan ka duba za ka ga cewar al'ummu suna matuƙar buƙatarsa, domin so suke yi masu kawo masa ziyara. Akwai waɗanda ya ce su ɗan dakata ma saboda me? Saboda yanayin halin da ake ciki. Saboda haka muna kira ga ita gwamnatin tarayya cewar lallai Mai yankan kaba ya koma garina, domin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya riƙe al'ummarsa, musamman ta jihar Kano, lafiya, kuma ya riƙe su da mutunci da daraja. Sannan abin hannunsa bai rufe masa ido ba. A kullum burinsa kyautatawa al'umma, kyautatawa mutanensa. Saboda haka kaga dole al'umma su ji suna ƙaunarsa, suna son sa, domin yanzu gidansa har mutane appointment ake basu. Gashi kaga ɗan takarar shugaban ƙasa na waccan jam'iyyar, Peter Obi, kaga yayi zo bai ma sani ba sai gashi a gidansa an kwankwasa ƙofa an ce Peter Obi ne. Nan da nan dai aka, tunda ba za ka ce da mutum ya koma ba, aka buɗe mar ƙofa ya shiga, suka kulle ƙofa, suka tattauna abubuwa masu muhimmanci.
Amma bisa zargi cewa ake wai barin ma jam'iyyar zai koma gurin Peter
A yanzu maganar da ake gaya maka, irin su Atiku sun yi waya, su ma suna so su zo su gana da shi, ba dan komai ba saboda yadda suka ga ya riƙe al'ummar jihar Kano. Idan ka zo jihar Kano zaka ga cewar abin da ya shafi ruwan sha, abin da ya shafi asibiti, abin da ya shafi madarar jarirai, abin da ya shafi kekunan yara, abin da ya shafi abubuwan da more rayuwa na al'ummar jihar Kano, ilimi, zaka ga Abdulsalam Abdulkarim Zaura shi yasa a gaba.
Awalu Yalo mai mai taro kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC gidan Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.